Jami'a ne, ko kuma kana secondary school ne, ko kuma kana jarabawa ne, kana son ka cimma jarabawa ka wadda kake nema, ko ta JAMB, ko kuma ta secondary school kana so ka ci WAEC ko NECO, ko kuma a cikin jami'a kana so ka zo first class. To insha Allah akan wannan abin in Allah za yi magana, abin da kake tsananin so misali ka samu, da izinin Allah subhanahu wataala akan shi za yi magana in Allah yarda. Domin wannan sirri ne mai ƙarfi kuma sirri ne mai girma, abin da buƙatar da an sha wahala, an sha wahala akan ta ba a cimma nasara ba. Misali kai abubuwa da dama kana faɗuwa akan jaraba da sauransu, to da izinin Allah subhanahu wataala akan ta zan yi magana. Shi muka duba zamu ga cewar Allah subhanahu wataala dukkan halittunsa, Allah subhanahu wataala shine fara zuwa na ɗaya akan dukkan wani abu. Allah shine na ɗaya, ma'ana duk abin da zamu gani akan al'amari na ilahiyya na Allah subhanahu wataala, zamu ga cewar shi ya ƙirƙiri komai. Duk wani abu da zamu ga Allah subhanahu wataala, wani bature ya ƙirƙiri abu, zamu ga cewar bature ya kwaikwaya ne da gurin Allah subhanahu wataala. To akan shi insha Allah zamu yi magana. Na farko za mu magana ne, misali za mu ɗauki cin jarabawa, kowace irin abu ne, in dai za a ce misali abin da zai gebanci wanda za a yi ne, za a yi na wani abu wanda ana so a zo na ɗaya. To in Allah da in dai ka bi wannan tsarin da za mu faɗa da wannan addu'o'in, wannan sunan Allah da za mu ɗauka daga cikin sunan Allah ne, in Allah da in dai ka bi za ka cimma nasara kan lamarinka da izinin Allah subhanahu wataala. Kuma menene na farko? Wannan sunan Allah shine daga cikin sunan Allah shine al-mubdi'u. Zamu ga cewar Allah subhanahu wataala shine ya fara da dukkan, ma'ana shi ya sama. In muka duba shi Allah subhanahu wataala shi ya bada umarni, shi ya fara yin jirgi. Misali ka ɗau wannan iskan nan ta Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To wannan rikaw ɗin nan, wannan iskar da take ɗauka Annabi Suleiman ta kashi inda za je, zamu ga cewa da shi bature ya gani ya kirkira ya koyi jirgin sama. Zamu ga jirgin ruwa, shi kuma Allah ne ba umarni, ya bada umarni Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya jirgin ruwa. To shin da jirgin ruwa shi ma su ne Turawa suka kwaikwaya kuma suke jirgin ruwa. Zamu ga dukkan wasu irin abubuwa masu muhimmanci masu muhimmanci, zamu ga cewar Allah gurin Allah subhanahu wataala sai gani kamar gine-gine, za ga suna irin mahaukatan gine-gine yanzu. Zamu ga cewar asalin Allah subhanahu wataala su shi Allah ne ya fara yin sammai bakwai da ƙasai bakwai, sai suka gani suka kwaikwaya. To kai ma Allah duk abin da za a in dai ka bi wannan tsarin da za mu faɗa da izinin Allah subhanahu wataala, in Allah da kai ma sai ka zo na ɗaya akan lamar, akan al'amuran da za ka yi insha Allah, ko jarabawa ko kuma secondary school ko waye ko ne ko JAMB, in Allah da sai ka zo na ɗaya a cikin wannan abu in dai ka bi ka'idodin da za a yi da izinin Allah subhanahu wataala. Na farko yanayin yadda ake yin shi, ita wannan almubdi'un ana karanta shi ne kafa 70,000, kafa 70,000, amma akwai ka'idodi. Na farko yadda ake yin shi, ana sallar nafila raka'a biyu. Idan an yi sallar nafila raka'a biyu, yanayin da ake Fatiha, na farko ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta alam na sharaha ita ma kafa ɗaya, raka'a farko kenan. Bayan kayi alwala mai kyau, sai ka zo ka karanta, in za ka yi niyyar nafila, sai ka karanta kamar yadda muka faɗa, sai ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta alam na sharaha kafa ɗaya. Sannan bayan ka haka sai ka yi ruku'u, kai sujada, ka ɗago. Bayan ka ɗago sai ka koma kuma ka ƙara karanta Fatiha kafa ɗaya. In karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka koma ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya. To in Allah da in kai wannan, in kai ruku'u, kai sujada, ka ɗago, kai assalamu, kai zaman tahiyya, kai assalamu alaikum, sai ka zo ka karanta istighfari kafa 11, sai ka karanta hailala kafa bakwai, hailala kafa bakwai, hailala kafa bakwai. A kiyaye, hailala kafa bakwai ce ake. Ya Allahu, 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 so bakwai. Bayan ka kammala sai ka karanta kuma salatin Annabi kafa goma sha, ma'ana 11. Amma salatin da kowace irin siga za ka yi, la ba matsala, kowace siga za ka yi da ita. Ɗaya kenan ka kammala. Bayan ka kammala sai ka koma kuma, sai ka koma sai ka karanta almubdi'u, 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 shine ake yin kafa 70,000. Amma ba a rana ɗaya ake ba, kuma ba a sati ɗaya ba, kuma ba a wata ɗaya ba. Abin da ake buƙata, ko da ya haura wata, amma ya kasance a ce lokacin da za ku yi jaraba akan kaza, ma'ana an sa rana kaza, a nan da wata kaza za a gabatar da kaza. Misali a sa jarabawa a ce nan da wata kaza a yi jarabawa akan kaza, ko kuma misali nan da wata kaza za a yi JAMB, ko kuma nan da wata kaza za a yi WAEC, ko nan da wata kaza za a yi NECO. To a irin wannan abin, in Allah ya yarda, in dai kai a santar da kai wannan abin, da izinin Allah subhanahu wataala, in Allah da sai ka zo na ɗaya. Mujarrabin ne wannan. Akwai waɗanda aka buga musu, ba ma a Najeriya bane, wallahi sun zo na ɗaya. Sai suka zo na ɗaya, mutum biyu suka zo na ɗaya. Amma misali zaka iya yi da kanka, kuma zaka iya ba wani yamma. Amma abin da aka fi so, misali in zaka ba wani yamma, ka ba shi wanda ka san lalle zai riƙe ma amana, wanda zai ma tsakanin shi da Allah, to shi zaka ba. In Allah da in dai kai wannan abin, buƙatar ka za ta biya da izinin Allah. Duk abin da kake sai Allah ya kawo kaddara ka zo na. Domin zamu ga cewar Allah subhanahu wataala shine ya fara kirkirar dukkan wasu abubuwa. Na farko zamu ga cewar Allah subhanahu wataala shi ya halicci mutum, shine shi kuma bature ya gani ya robot. Allah subhanahu wataala shine ma'ana ya shimfiɗa ƙasar nan, shi kuma bature da ya gani su ma suke shimfiɗa kafe da sauransu, suke wani irin abubuwa, suke irin abubuwan da suka ƙirƙira.